Labarin duniya, da farko ga muhimman kanunsu. Ƙasashen duniya na ci gaba da kiraye-kiraye ga gwamnatin Najeriya da ta samar da tsaro a makarantun sakandare da sauran makarantu. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci gwamnatin mulkin soji ta Sudan da ta zauna da dakarun RSF. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa za su yi haɗin gwiwa da mahukuntan Najeriya domin samar da tsaro a cikin ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labarin. Ƙasashen duniya sun buƙaci gwamnatin Najeriya da ta samar da tsaro a wasu makarantu da ke cikin ƙasar. A wani zantawa da suka gudanar, sun bayyana cewa matsalolin tsaro ya gallabi Najeriya, wanda masu 'yan bindiga masu satar mutane ke awon gaba da mutane da kuma ɗalibai. Na baya-bayan nan shine irin yadda 'yan bindiga suka sace ɗaliban makarantar kwana ta sakandare a jihar Kebbi da jihar Niger. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci gwamnatin mulkin sojin Sudan ƙarƙashin jagorancin Abdel Fattah al-Burhan da su gaggauta samar da zaman lafiya a cikin ƙasar. A ɗazu ƙungiyar RSF mai yaƙi da gwamnatin mulkin sojin ƙarƙashin jagorancin Muhammad Hamdan Dagalo suka sanar da dakatar da buɗe wuta na tsawon watanni 3 domin bayar da damar shigar da kayan agaji zuwa wasu yankuna da rikicin ya shafa. Tuni dai Amurka da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Saudiya suka bayyana cewa suna ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin da ya shafe tsawon shekaru 2 ana gwabza ƙazamin faɗa. Babban magatakardar ƙungiyar Hamas ya buƙaci Isra'ila da ta dakatar da buɗe wuta a yankin Zirin Gaza tun biyo bayan cimma yarjejeniyar da aka ƙulla a Qatar. Isra'ila ba ta fasa kai hare-hare ba, inda ta ci gaba da kai hare-hare wasu yankuna na al'ummar Falasɗinu. Tuni dai ƙasashen Larabawa da ƙungiyar ƙasashen Musulmi ta duniya OIC suka buƙaci da a gargaɗi Isra'ila akan hare-haren da take kaiwa. Ƙarshen labarin duniyar kenan.